Amma kaga waliyi, Amerika tana kiran ki, tana dankara mai kuɗi, tana to kayi irin ku ne kuke taimakawa ko kai daidai demokuraɗiyya. Lalle waliyin daidai demokuraɗiyya ko ya zama mugun waliyi, waliyin shaidani ne. Waliyin da kaji ƙasashen demokuraɗiyya suna yabawa, suna cewa wannan su ne abokan tahiya, suna cewa ku 'yan demokuraɗiyyan Afirka, in kun samu mulki na demokuraɗiyya namu irin wannan namu na abauta mu ba abauta ma Allah ba, a cuci al'umma, a kwashe kuɗinta, a gina turawa mu, to in kun zo a malamai ku kasa su kashi biyu, ku karɓi sufaye, su ne abokan tahiyanmu, amma ka ku karɓi waɗannan ahali sunna ɗin, wannan su waɗannan ba abokan tahiya ba ne, masu tsauri ne, 'yan ra'ayin riƙau ne, 'yan riƙe sunnan Muhammadu Rasulullahi ce, amma su waɗannan 'yan duk inda baki ya karkata miyau ya zuba ne. Wannan da shaida Amerika, da shaida Faransa, da shaida Ingila, da shaida duk wani Behude na duniya, wato sufaye ne abokan tahiyarsu. Su suke miƙa ma gwamnatocinmu su ce ku yi aiki da wannan, amma kar ku yi aiki da wancan. Waɗannan ku ba su dama, duk abin da suka ce za su yi ku zuba musu miliyoyin kuɗi su yi, amma waɗancan ku daƙile su, in ma da dama in kun iya kama su ma ku kama su, ku rihe masallatai yanzu don za su gurɓata demokuraɗiyya, suna barazana wa demokuraɗiyya. Ba mu yarda ba da su, babu aminci tsakankaninmu. Allahu akbar! Kai, mun gode wa Allah, wallahi mun gode wa Allah da irin turawan nan da Yahudawa suka ce ba su kamnan mu. Wallahi muna godiya ga Allah kam, domin in habbe Yahudi ya ce ya yarda da abin da kai daidai ne, yana kamnarka, a wurin Allah anya ku karɓaɓɓe ne kai. Allah rama, kana da aya, walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Ba ta yadda za a yi da ba Yahude da Nasara wai su karɓe ka a matsayin abokin tahiya, abokin harka, abokin sirri wanda za a gina rayuwa tare. Wallahi Allah ya ce hatta tattabi a millatahum, sai in kai ne ka ba aqidarsu. Taka aqida sai ka rusa ta, naka addinin sai ka rushe shi, sai ka watsar da shi, ka zaɓo wani ɗan abu, suna ne kawai, amma ba irin imanin annabi Muhammad ba ne, ba irin ibada annabi zaka tsaya kai ba, ba karantarwa ka ba irin ta annabi bace, tafsirin ka ba irin na annabi ba ne, wa'azin ka ba irin na annabi ba ne, wa'azin ka kawai na yaban wasu ne yan duniya. Kana ragwantar da musulmi, kana raunatar da musulmi, baka so ma kan musulmi ya haɗu kwata kwata, so kake kan musulmi ya tarwatse. Ku duba duk rigingimin da aka yi tun daga zuwan Nasara, malaman ƙasar nan da malaman Najeriya kansu a haɗe ki, suna da yaƙinin Bature maƙiyinsu ne, ya kashe, ya ɗaure, ya hallaka. Wallahi kansa a haɗe ki, suna yin abin da suka samu damar yi, abin da ba samu ba su bar ma Allah. Baka jin zagi tsakankanin wane da wane. Rigimar farko da ta fara tashi, zuwan Ibrahim Kaula, shigowar Ibrahim Kaula na aka fara samun wani musulmi ya ce biyar raba da wani. Suna cewa wani wai ahli sunna ne suka raba kan musulmi, wallahi shi ya fara raba kan musulmi. Da Allah zan tambaye ku da Magarawa da kuke wani ɓoye-ɓoye nan, ba a yi ba malam ɗan gujungu ni kuke zuwa saurare wurin shi, yana muku wa'azi, yana nuna muku ɗan ƙabaru, saboda ba a san ba a riƙe hannu, wannan sunnai ta a ɗora hannun dama bisa na hagu a cikin sallah, su mutanen busanta ba, saboda ba su da karatu dewa. Amma Ibrahim Kaulaha ne ya zo da ita, yana daga cikin gaskiyar da ya riƙo, sai ya haɗo ta da kuma tarin ra'ayin shi ya cusa. Sai mutane suka ce to su in suka ce kabarin ba asalin ɗora hannun shi ne ya ka kyama ɗora hannun, dan shi ya fara zawwa da shi, kafin haka ba su da ilimin haka, sai suka ɗauka to shi ma cikin taɓargaza shi ne. Kun fahimta? Nan su ɗan gujungu duk garin nan kowa ya yarda Da nan gidan wancan dattijan malami da aka yi, Malam Mai Sarmakandi, baban wanda ya rasu. A nan ake karatu, ana yin bayani na lalacewar 'yan kabar. Je ka Maraɗi, su Malam Ɗan Zakara, su wane ne, duk rigingimin da aka yi mu muka kashi. Lokacin nan muna 'yan yara, wasu ma ba a yi su ba. Oke, nan kun san kun yi faɗan addini. Mutum nawa aka kashe tsakankanin faɗan Kabaru da Sadalu, kan Kano, kan Zaria, kan Damagaram, kan Maraɗi, kan Kwanni, kan Sakkwato, mutum nawa aka kashe? Kowa ya san abin da aka yi. Shi ya fara kawowa. Sardauna ya hana shi shiga Najeriya, ce a'a, wannan malami ka dakata, mu malamanmu wanda suke karantar da mu addini mun fahimci abin da ka zo da shi ya saba ma sunnar Annabi. Mun duba duka cikin karantarwar kakanmu Ɗan Fodiyo babu irin wannan abin. Ba mu ji shi a wurin wani mazhaba ba. Mun tambayi malamai, babu shi a mazhabar Malikiya, babu shi a Shafiya, babu shi dukkanin, kai kaɗai kake da shi, to kar ka ƙara shigowa Najeriya. Sai radda Ironsi, wannan ba Oransu ba, Inyamurai dai kafirai suka halbe Sardauna. Oransi ya kama mulki. Waye Oransi? Ibo ne, kafiri, Kirista. Sai Ibrahim Kaulaha ya nemi izini ya shigo. Da ya zo sai yake yaban Oransi, yana cewa Oransi ɗan aljanna ne. Ya ɗauki kado na tsahi ya ba Oransi, ya ce inda wannan kadan ba za a kashe ka ba, kai za ka ci gaba da mulki, duk abin da kake so za ka yi. Yana cewa jama'a, Fir'aunan Musa an dirmiyar da shi da wuta, ni Fir'auna na Sardauna Ahmadu Bello an kashe shi da na Musa an kai an dirmiyar da a ruwa, nawa an kashe shi da wuta. Haka Ibrahim Kaulaha yayi waƙa ya ce ma Sardauna Fir'aunan shi ne. Mu muka kawo wannan? Sai gashi dukkanin a lokacin nan 'yan ɗariƙa sun ɗauki Sardauna a Fir'auna. Dukka duba ƙoƙarin da Sardauna da yaɗa addini da ya yi, da gina masallatai, da jayo wanda ba musulmai su musulunta. A lokacin nan su Murtala Ramat Muhammad soja ne matashi, amma kullum ga tilawa Alƙur'ani. Yau mai tilawa Alƙur'ani kadan tsahiya mishi, suka dimbuza mishi wuta, Oransin suka watan shi 7 suka kashe shi. Da aka ɗora Gawan mulki, shi ma Gawan wane ne? Kirista ne. Sai ga Ibrahim Kaulaha ya zo ya kama Gawan ziyara, yana ya Yakubu, ya Yakubu Gawan, anta min al-ahbabi, Yakubu Gawan qad ya ba Yakubu Gawan shi ma ya je kabarin Yohana ya ce ya Hayyu ya Qayyumu ya Rahmanu ya Rahimu, wai na addu'a ga Yohana uban Yakubu Gawan Kirista. Sai gashi an zo Kwame Nkrumah na Ghana, wani da ya je daga Najeriya ya je Ghana, ana ce mishi Mai Barota, sai ce ku Ghana kun hi mu gane komi. Ya ce idan aka je lahira ‘yan Kwame Nkrumah bai aljanna ni ban santawa. Ya dawa ce kada ta bari ka san. Yau taka ce? Ka bari ha a ba kai wannan barazanar banzai. Kwame Nkrumah mutumin ya mutu a kafirci, a wani addinin da ba addinin Annabi Muhammad ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum a cikin Yahudawa ko a cikin Kiristoci wanda ya samu labarin an aiko ni ya mutu bai ba imani da ni, manzo Allah ce wallahi illa kana min ashabin nar, sai ya zama dan wuta har abada. Annabi ya ce mana duk wanda ya mutu bai bi ba Annabi Muhammad, ko ba Yahude ko ba Nasare, duk imanin shi da Annabi Musa, duk imanin shi da Annabi Isa, in dai baka raba da Annabi Muhammadu kuma ka ji labarin zuwa Annabi Muhammadu, wallahi dan wuta ne kai. Ko mutum ya mutu bai ba imani da Annabi Muhammadu, ka ce mana wai dan aljanna ne, dan baka da hankali. Manzo Allah ce kai ko Musa da Isa suka dawo wannan duniya ba za su samu cin nasara ba sai sun bi ni. Da haka nan sahabbai zaɓin Allah ne. To kuma a cikin sahabbai ɗin akwai wannan almuhajirin wanda suka yi hijira, baƙi da suka taho daga wani gari suka je Madina tare da manzon Allah.
Alladhina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fitar da su daga cikin gidaddajinsu. Korarsa aka yi, ba su suka yi niyyar fita ba. Ko dai su zamna a cikin gidansu, su zamna lafiya, amma zaman lafiyan mai gina rijiya, suna kafirci, ko kuma su bar dukiyarsu, su bar 'ya'yansu, su bar garinsu, su koma wani gari suna matsayin 'yan gudun hijira in za su yi imani. Ku zaɓi ɗaya. Sai suka ce mun zaɓi imani ko ba ko biye, mun zaɓi imani ko da ban mu da 'ya'ya, mun zaɓi imani ko da za mu bar garinmu mu je garin da ba mu san kowa ba. Duk wahalar da za mu tarda a cikin imani ta yunwa da talauci, mun zaɓe ta a kan ƙoshi da walwala a cikin kafirci. Sai suka dawo suka bi Annabi Muhammad. Aka fitar da su daga cikin gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Karka ɗauka talakawa ne, akwai manya-manyan attajirai. Aka ƙwace kuɗin, aka rihe musu akawun ɗinsu. Yabtaguna fadalan min Allah wa ridwana, sun taho ne suna neman Allah ya yarda da su, suna neman falala Allah ta shiga aljanna, shine imani. Suna neman Allah ya yarda da su, ba duniya ta yarda da su ba. Wa yansuruna Allah, sun zo ne don su taimaki addinin Allah ya yi ƙarfi, su yaɗa shi, su ba shi kariya da dukiyarsu da ƙarfinsu da jininsu. Wa rasulahu, su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su tsaya tare da shi. Maƙiyin manzon Allah, wanda yake son kashe manzon Allah, su yi tsaye su kora shi ko ya kora su, su kashe shi ko ya kashe su. Kuma an kashe da yawa daga cikinsu, su ma sun kashe da yawa daga cikin kafirai maƙiya Annabi. Me ya kawo suka kamsa an?